Bincike ya nuna sama da mutane miliyan 15 ne suke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya.
Hakan ya jawo asarar rayuka, taɓarɓarewar tarbiyya, ya haɓaka fitintunu da manya-manyan laifuka a arewacin Najeriya da ƙasa ma baki ɗaya.
Tun kafin zama ya gagare mu, mu koma bacci da ido ɗaya a buɗe. Lokaci yayi da ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimakawa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Don ganin mun kawo ƙarshen wannan ta'asa da ke neman zaman mana ruwan dare.
Shaye-shaye annoba ce ga al'umma.
Shaye-shaye annoba ne ga al'umma.
Wannan saƙo ne daga hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA.
Wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗanshi annabi?
Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya.
Kin bani gari?
Na baka gari.
To Annabi Yaqub ne, ɗansa kuma Annabi Yusuf, babansa Annabi Ishaq, kakansa Annabi Ibrahim, baffansa Ismail.
Ko ka gama menene sunanka?
Bin Ali.
Rayuwar ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban.
Ban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba.
Wani irin abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa a nan muna da 'ya'ya.
Ranka daɗe.
My friend, that is no ranka daɗe.
To amma wannan ita ce magana gaskiya.
Ba wani magana gaskiya.
Me na muku don Allah?
I like your confidence. Abdul bin Ali.
Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah.
Sallah.
Ya na ga ka rami. Mami, ciwon na ne tashi kuma ba su bani magani ba.
Ji nake kamar in samu kan yaron nan, in samu filo da na mai kansa.
Wannan yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da ni. Yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani, wanda zan iya shiryuwa.
Ban ma san kowa a garin nan ba, 'yan uwana ba a garin nan suke ba. Mijina kawai na sani, sai abokanan aikinsa.
Mami, ina son ki.
Ni ma ina son ka, babu abin da na fi so a duniya fiye da kai.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da natsuwa ga zuciyar da ba ta da natsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka.
Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne.
Inna? Yar, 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 tashi, mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon.
Sanki na fama rauni, dafin so bai ficewa, ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so, ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Ya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku, ku gane tuntuni. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita.
Gaskiya nake faɗa masa. Saboda kar ya cuci kansa ke ma ya cuce ki. Ya kamata ya san cewar ba kya son sa. Fadila, kina rayuwa a cikin zuciya na ne. Kin san abin da nake so da abin da bana so ne? Haba yayi Sadiya. Me yasa zaki cutar da rayuwarki kawai saboda kina jin tsoron mama? Ni na ce ina son Iliya. Kuma wallahi ina son sa a cikin raina.
Kina kuka, ita ma tana kuka. Duk yadda aka yi, akwai wani sirrin da yake ɓoye wanda ban sani ba. Kin taɓa faɗa min cewa Fadila tana son ki, ba ta son abin da zai bata miki rai. To idan dai da gaske ne abin da Fadila take faɗa, dan Allah ki sanar da ni sirrin da yake ɓoye in san halin da ake ciki.
Yanzu duk wannan ba shi bane. Bai kamata ka san abin da yake faruwa ba. Kawai abin da nake son ka sani shine ka saka a ranka cewa ina son ka.
Lafiya kaɗan. Yawa. In zo lafiya. Sadiya, me ke faruwa?
Ba komai.
Sanda za
Yawa. Ke, mu je ciki.
Mutane da yawa suna ɗaukan aikin da muke yi mara amfani ne, suna gani kamar yawace yawacen da muke yi ba mai amfani ba ne ba.
To idan kamar yadda kuka faɗa min cewa burinku shine wayar da kan al'umma abin da ya shafi shaye-shaye, fyaɗe da kuma bautar da mata da ake a cikin gida. To ni ban ga aibu akan wannan aikin ba. Aiki ne mai kyau kuma ina goyon bayan ku 100%. Hakan fa da kuke gani kamar fa hani ne da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa. Domin akwai ayoyi da hadisai da Allah subhanahu wataala da manzon suka yi umarni da al'ummar musulmi cewa su kasance suna aiki irin wannan. A taƙaice ma dai duk mutumin da aka ce yau yana cikin wannan al'umma bai hani, ya ga ana barna ba zai iya hana ba, kuma ya ga ba zai ba da umarni kuma a kyakkyawan aiki ba. Wannan mutumin kowaye shi, walau mace ko namiji, baya cikin nagartattun musulmai. Misalin al'umma annabi su ne wanda Allah ya kira da mafi kyawun al'umma. Kun san me yasa ka kira su da mafi kyawun al'umma? Saboda suna hani da mummuna kuma suna umarni da kyakkyawa.
Maza da yawa suna tunanin cewa idan aka kawo musu mata gida, suna ganin cewa an kawo musu mata ne saboda su ɗauke musu duk wani aikin gida, shara, wanke-wanke, tankaɗe da menene, shanya, wanki, komai ita za ta zo, komai da komai.
Aikin gama tun da kin ce dukkan ayyuka.
A'a, gwamnati ya dalla-dalla saboda kowa ya fahimta.
Amir, wallahi wasu maza ba su da tausayi. Ko matansu za su mutu don wahala, ba za su taɓa sa hannu su taimake ta ba. Kuma gashi nan mun zo gidanka mun samu saɓanin haka. Sai ga ka a kicin kana girki, ita tana ma sama abinta.
To ya kamar yadda na faɗa muku ne cewa duk abin da nake ina koyi ne da Annabi Rahama. Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani yana gaya mana a cikin ayoyinsa ya halitta wa mutane abokan zama. An halitta wa namiji ya mace, ita kuma mace an halitta mata da namiji.
Gaskiya haka ne.
Ƙarin bayani.
Allah subhanahu wataala ya ce tsakanin ma'aurata sai muka sanya soyayya da tausayi domin su samu nutsuwa da juna. To kin ga ko duk namijin da aka ce yau ya tashi yana tare da matarsa bai jin tausayinta, bai taimaka mata, to wannan namijin kowaye shi ba musulmi ba ne na gari. Haka kuma duk matar da ta kasance ita ma tana kallon mijinta ba ta tausayinsa, ba ta jin kansa, ita ma ba musulma ce ta gari ba. Ya kamata mu ringa taimakon junanmu a kowane irin ayyuka na gida da na waje. Sannan kuma ba ma ko da yaushe ne ya kamata macen ta yi aiki ba. Ga ummu nan ta sani ba ko da yaushe take aiki ba, ni nakan shiga in taimake ta ta zamanta. Ya kamata kowa ya koyi da wannan ɗabi'ar.
Amir, wallahi ka ƙara min courage akan aikin nan da muke yi.
Wallahi ni ma haka.
Mai dear, ni ma ina son zan zama 'yar ƙungiya.
Bismillah, wallahi baki da matsala in dai kina son shiga aikin lada ne. Ina goyon baya 100%.
Tambaya ta farko, Amir.
Allah ya sa na sani, Allah ya bani kuma ikon dama amsa ta.
Anya biyu za su je kuwa? Kai, zan haɗa magarba da isha kawai cikin dare. Idan na tashi duk wanda ya tambaye ni sai na ce ban da lafiya.
Hankali na ya kasa kwanciya, Idi. Duk na ruɗe wallahi. Na rasa abin da yake faruwa. Anya Sadiya tana so na ko rabu?
Gashi nan ta faɗa a gaban kowa.
Har ma take kuka? Ko a cikin kalamanta za ka ji akwai amanso a ciki. Haba Iliya, wallahi baƙin ciki kawai take da ita.
Baƙin ciki? Baƙin ciki kuma? Ban tsammanin baƙin ciki. Saboda idan baƙin ciki take mata ya kamata ta yi murna. Saboda Sadiya za ta auri mai tura kurar ruwa. Saboda ni ba kowa ba ne kuma ba komai ba ne.
Wallahi ni dai ina ji a jikina akwai wani abu da yake faruwa a gidansu. Wannan mu ba mu sani, amma tabbas Sadiya tana ƙaunar ka. Wannan shi ne.
Baƙin ciki kawai saboda ta aure ni? Akwai wani abin dai.
Gaskiya ni ma dai kam.
To kamar yadda nake gaya muku ne, addinin musulunci babu a wani guri da yake a wulaƙanta mace. Kuma a iya karanta da ni ban taɓa cin karo da wani guri da aka danna hakkin mata ba. Hasali ma dai addini ba wa mata hakkin su yake. Ya ce a kula da su, a girmama su, a shagwaba su, wani gurin kuma ma ya ce a ba su kariya. To kin ga duk wanda bai bi wannan ba to yana bin ra'ayin kansa ne.
To Amir, mu ma za mu kawo mazajenmu su ɗauki darasi.
To madam, sai fa kin yi a haƙuri da mu saboda zaki gan mu kullum mun zo mun buga miki ƙofa.
Babu komai, mijina a shirye yake ilmantar da duk wanda ya zo neman ilimi a wajen shi.
Kin ga zai zame mana manyan mata consultants kenan.
Wannan ba matsala. You are welcome. Duk lokacin da kuka zo a shirye nake.
Mun gode sosai. Mun gode. Mun gode.
Na gode da ziyara, Allah ya saka da To madalla.
Yawa, bye bye.
To madalla. Mai da gida.
Duk abin da zaki faɗa min ba zan taɓa yarda da ke ba, saboda na san zaki auri Iliya ne kawai akan dole. Zan kira Yaya Sadiq mu je mu samu Abba ne da shi mu yi ƙoƙari mu hana auren nan.
Fadila, ina son Iliya. A daɗi wallahi ba na son sa. Amma da na dage da addu'a gurin Allah, neman zaɓin in auren shi ne mafi alkhairi, in kuma ba auren ba ne Allah ya lalata. A kullum sai nake jin zuciyata tana ƙara kusanta ni da shi.
Shi Iliya?
Shi ɗin.
To wai me zuciyarki ta gani ne a tattare da shi, Yaya Sadiya?
Ni dai ina ji idan na aure Iliya kamar zan samu farin ciki. Saboda yana matuƙar sona. Ji yake kamar ya mutu akan nuna. To don haka kawai Fadila ki bari in aure shi.
Wani farin ciki zaki samu a wajen ɗan ƙauye? Daga shar iyayensa fa a ƙauye suke da zama, shi kan shi rani ne kawai yake shigo da shi cikin garin nan.
Kin ga abin da nake buƙata a wajen ki Fadila, kawai ki mun fatan alkhairi. Kin ji?
Yaya, kin gani tun yamma nake tashin yarinyar nan bata tashi ba. Na tashe ta fa ya kai sau 5 amma bata tashi ba. Anya yaya, lafiya ko take yarinyar nan?
Wallahi Altine, ni kaina banda na je na taɓa yarinyar nan na tabbatar na ji tana numfashi. Wallahi na yi tunanin ta mutu ma. Kin ga abincin daren tafa da na sa aka kai mata bata ci ba, kuma bana raba ɗaya biyu. Yanzu haka zancen da nake muke sallar magariba da isha'i ma bana tunanin ta yi ta.
Kai, wai me yake faruwa ne kuka cika gida da surutu fullele cikin dare?
Na'ima ce malam.
Na'ima? Ina zamanin wata magana kirki ce? Ku je ku yi baccin ku don Allah annabi. Haba.
Na'imatu, Na'imatu, wai ke me yake damun ki ne? Ki tashi dan Allah ki mana bayani Na'ima.
Wallahi jikina ne a mace. Idan na tashi sai in ji hajijiya kamar zan faɗi.
Anya yaya, wannan ba muryar ta bace.
To, ni ma dai abin da nake mamaki kenan a tine. Na'ima, wai ko kin yi sallar magariba?
Amma har isha na yi, sai dai a nan na yi su.
Ba fa ita ce ba fa. Yaya.
A tine?
Ba ita bace.
Na shiga uku, inna lillahi, bari in nemo malam. La ilaha illa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, malam na shiga uku, malam. Malam.
Ayya. A'a.
Malam.
Me ya faru ne to Allah da Annabi?
Wallahi yarinyar nan ce malam, baka gani ba aljanu ne suka shiga jikinta malam, ya kamata a zo a duba yarinyar nan. Baka ji muryar ta ba wallahi malam, kamar ba ita ba. Wallahi ba ta da lafiya, kaga ta fa kasa ma tashi gaba ɗaya, sallah ma a zaune ta yi.
To, shikenan. Gobe idan Allah ya kai mu zan kirawo Malam Isa ya zo ya duba ta, in ma aljannin ne ai za a gani ko ma mene.
To malam, ka zo ka duba ta, ka dan tofa mata yanzu.
Duba me? Girgirgirgirgirgirgir.
Na'ima. Na'ima.
Ni fa lafiya ta ƙalau. Kawai jikina ne a mace. Ko dan ba na motsa jikina ne. Kawai ku bar ni bacci na.
Ta cika dukkanin kamannin da aka zana kuma ba ta wuce shekaru 16 ba.
Yau, daman shekara 10 zuwa 16 aka ce. To Alhaji me yake jira ne?
Kai, ai yarinyar ne ba za ta samu da sauƙi ba, don gaskiya na lura ba ta san komai ba.
To Alhaji ai sai a bi a hankali ai mu fa muna da hanyoyi da dama da muke bi ba tare da sai an sha wahala ba. Kai bari in faɗa maka, wasu yaran idan suka tashi ko da ba su yadda ba suka tsinci kansu a wannan halin, to gobe da kansu suke dawowa su kawo kansu.
Kai Iro, ka san ni fa yadda nake bin abubuwan a hankali nake bin su ba irin naku ba gaskiya.
To amma ka sani wani lokaci dole ne take kamawa a yi hakan.
Ƙwarai da gaske, ta musamman kamar yanzu Yanzu ma haka suna tafi da ɗan Litin haka.
A kai.
Allah bari ma mishi waya ya taho mun da abin.
Yawwa. Ai Alhaji gara ayi a gama a wuce wurin kawai.
Eh, sosai.
A'a. Haba Alhaji ko kai fa.
Wallahi Binta, da zan baki shawara ki ji. Ni dai da kin rabu da walƙiyan nan. Don gudun ma kada ku zo ku yi aure, a dinga nuna 'ya'yayenku a gari.
Umma Karima. Idan duhu ya duhu fa walƙiya ake yi a gaske.
Ke, ba fa wasa nake ba, ba wasa da ke nake ba, da gaske nake yi. Me abin riba ne a jikin walƙiya? Ki duba da walƙiya da Audu fa duk sana'a su iri ɗaya. Ki duba su ne shaye-shaye, su ne ƙwace kayan mutane, su ne yin bangan siyasa, duk wani mummunan ayyuka da ake yi a cikin garin nan duka suna yi fa. Shikenan Binta, sai ki rasa mijin da zaki aura sai mai aikata irin waɗannan munanan ayyukan?
To ni ya zan yi? Ya kike son yi Umma Karima? Ni fa ba mai zuwa waje nan ba walƙiya ba, ban da wani saurayi a garin nan.
To dawa kike so ya zo? Waye kike tunanin zai zo gunki matuƙar walƙiya na zuwa gunki?
So ga jini ne fa Umma Karima. Idan aka yi dace ma watakila zai shiga ya shiryu ta dalili na.
Ke ma nan gaba kina sa ran daki shirye ko?
Ne ɗin?
To bari na faɗa miki. Tunda ni kin ki jin nawa, zan ɗauke ki na kai ki wajen su Hajiya Lela. Wataƙila idan su suka baki shawara za ki ɗauka. Bari na gaya miki, duk wani taimako na komai da komai ana yi a wajen. Don kwanan nan ma na ji suna maganan cewa da su raba kuɗaɗe da matan aure da su jajja jari na sana'o'i a cikin gida. To ina ganin can za mu je su samu ko ke ma su baki jarin ki samu ki riƙe kanki, ki riƙe wani naki.
Ai ko da kin taimaka min Umma Karima, dan ni sana'ar gwanjo zan fara yi. In kika ga kuɗin da Rahama ke samu a sana'ar gwanjon nan da take yi ko yarinya sa'a ta, amma kika ga irin lesin da take sawa a jikinta. Tabdijan.
Ai dole ki tsaya dai kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ni ma yanzu nan ina samun dama jarin zan karɓa a wajen su, ni ma na juya.
Dan Allah ki taimaka min Umma Karima.
Na ji zan taimaka miki, amma da sharaɗi. Da sharaɗi kin yadda da ki rabu da walƙiya?
Insha Allah zan rabu da shi. Ai yanzu ma ya Audu ya hana mu tsayuwa da shi. In kika ga mun haɗu sai dai a ɓoye.
Audu ma kenan da bai san ciwon kanshi ba.
Assalamu alaikum.
Sai kai.
Sai kai. Taka ce Alhaji.
Sai kai. Sai kai.
To Allah nuna mana Allah A da Allah wannan zaman da za a yi yanzu.
Kujerar bana taka ce Alhaji.
A ina tijara?
Gani nan.
Yawwa tijara. A walƙiya ko? To ya kamata da Allah yaran ku da Allah su dan daga su ba mu wuri, za mu dan tattauna tukun da ku.
Muna reta mu ko me kenan?
To masha Allah, masha Allah, saboda muna sauri ne dan magana ne kaɗan. Kai.
Yanzu wannan akwai akuya ne a tattare da wannan bawan Allah.
Ina ganin zan yi amfani da wannan dama ta wata ubangida in yanke hukunci. A yanzu abin da ake ciki yanzu. Kai walƙiya ga tijara, ya kamata ka haƙura ka bawa tijara ya jagorancin wannan tafiya. Amma fa ba na ce da kai cewar zai hana cewa ko daga duk cikin ku duk wanda zan gane shi da ɗaya ɗaya zan iya ganin ku. Ba kawai ba damuwa a cikinsa. Amma idan ba ku yi haka ba, tafiyar nan ba zai yiwu ba, ba zan ji daɗin shi ba. Kuma kar fa ka manta yaranka har yanzu suna ƙarƙashin ka, kai ma yaranka suna ƙarƙashin ka.
To amma Alhaji.
Da Allah da
Haba walƙiya. Kai haƙuri mana. Ana fa tare. Yanzu in kuka ci gaba da irin wannan sa'in sa'in a tsakaninku, babu haɗin kai, ku riƙa gaba da juna, daga ƙarshe me zai kasance? A gurin zaɓen ma ka sai ku tashi ba ku mana aikin komai ba.
Haba walƙiya, sanin kanka ne fa tun lokacin marigayi Dijango a ƙarƙashi na kake, kuma a lokacin ma ni sama nake da kai. Kai sanin kanka ne wannan dar ne, ko ba haka ba?
La sarki, Allah ji kan Dijango. Alhaji babu damuwa. Na yadda na yi mubaya a zan bi shi.
Allah dai biya.
Thank you my people, thank you. Thank you.
To wannan abu ba kowa zai fi wa daɗi ba irin ku ɗin nan ko biyu da kuke tafi a ƙarƙashina. Dalili kuwa dole ne ku san kun haɗa kanku wuri ɗaya.
Inda za a haɗu ku san junanku, ku yi wa junanku magana, za a haɗu wuri ɗaya. Inda za a rabu, ku san wa junanku cewa a'a, za mu rabu lokaci kaza, lokaci kaza ku fita. Domin inda zai yi muku daɗi ma shine duk wasu magabta ko wasu wanda zake da muku cewa in ba ku haɗa baki ba, za su iya rarraba ku, kuna rarrabe kawai za su iya far muku ta inda ba kwa zato, kuma za su ɓata harkar tafiyar na namu. Tafiyar zai zama kuma kamar ba kawai na ɗauko da hankali sai a yi da na sani.
Kamar fa bacci nake ji, ko?
To shiga ciki mana ki ɗan kishin gida, an jima ba sai a tada ke ba kafin nan kin ɗan watsake. Dama irin wannan tallace-tallace da kuke, ai dole ku ji bacci da gajiya da sauransu ko?
Ban saba haka ba. Alhaji, kamar na fasa ma kofi.
Kar ki damu, ba komai. Me aka yi aka yi kofi kuma? A'a, kar ki kwanta akan fasassun abu. Kai, ai to. Riga ta yi nisa.
Babu irin fyaɗen da ba mu gani ba. Wani dan muninsa ma ba mu iya bayyana shi. An yi wa tsohuwa 'yar shekara sama da 60 fyaɗe. An yi wa yarinya jaririya 'yar wata 3 fyaɗe. An yi wa mahaukaciya fyaɗe. An yi wa mai hankali fyaɗe. An yi wa mai lafiya fyaɗe. An yi wa mara lafiya ma fyaɗe. Wace irin al'umma muke ciki? Ba a ma maganan wannan. Gawa, gawa. An je makabarta, an tono gawar mace, aka mata fyaɗe. Ba a maganan gawawakin matan da suke kwanciya asibiti. Waɗannan mutanen ma ba su tsira ba. An je makabarta, an tono gawar mace, aka mata fyaɗe. Mu ji tsoron Allah. Mu san cewa dukkanmu nan za mu mutu. Kuma akwai hisabi. Cikin biyu ne, wuta ko aljanna.
Anti, ni gaskiya a kashe wannan abu. Ni wallahi ina kallon irin wannan program ɗin, gaba ɗaya duniya tsoro take bani.
Munira, zo. Munira, mu gode wa Allah da har cikin zuciyarmu a wanke yake, sannan ba mu taɓa nufi wani da mummunar abu ba. Sannan mu gode wa Allah da duk danginmu gaba ɗaya babu mai aikata irin wannan mummunar abu. Ki yi haƙuri mu ci gaba da kallon program ɗin.
Wallahi iyayen yaran da ake wa fyaɗe sun ji fiye da yadda za mu misalta a zuciyarmu. Mun samu labarin iyayen yaran da suka haɗiye zuciya suka mutu saboda an yi wa 'ya'yansu fyaɗe. Wasu sun zautu, wasu sun samu hawan jini har ɓarin jikinsu ya shanye. Fi sabilillahi, me mutum zai faɗa wa Allah ranar kiyama? Da wani ido zai kalli al'ummar da ya yi rayuwa a cikinta? Ta ya hankalin mutum zai kwanta bayan ya aikata wannan ɓarna?
Ai Umma, gaba ɗaya yau dai mun cinye wannan taron. Allah ma ya taimake mu mun samu sababbin partners.
Alhaji, Alhaji, ina kake Alhaji? Zafi nake ji. Dada. Dada, zan mutu Dada.
Alhaji Allah.
Yawa ɗan Liti.
Alhaji.
Dan Allah ya za a yi aiki fa ya ɓaci.
Subhanallah, tana ina yanzu?
Tana nan a ciki mana, jini ya ki tsayawa. Wallahi ɗan Liti, in jinin nan ya ci gaba da zuba za ta rasa ranta.
Subhanallah.
Ya.
Ai aiki ya ɓaci, ga harafin mimi abin da za mu yi fa.
Ha, ai kiran da na yi maka kenan, ya za mu tsaya kuma muna magana ga yarinya a cikin jini.
Alhaji, ai kawai abin da za mu yanzu zan ɗauki yarinyar nan in jefar da ita. Saboda duk inda muka kai ta babu wanda zai karɓe ta, wannan yarinyar likita ba zai duba ta wayar ɗan sanda. Ɗan sanda shi ko kuma asirin mu zai tono.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan Liti, idan wannan magana ta fita, na ka kashi na ya bushe.
Gashi ba ta da ƙarfi a jikinta balle ta shiga ma ban ɗaki ta wanke jikinta. Amma abin da za a yi, ni zan ɗauke ta in fita da ita. In je in jefar da ita a bakin asibiti. Kawai roƙona ka da Allah ya sa a ganni a kama ni.
A'a ɗan Liti, idan ka kai ta asibiti dole za a buƙaci ɗan sanda. Dole kuma sai asirin ya tonu, sai an san me.
Ba ta san ka ba, ba ta san sunan ka ba, ba ta san inda kake ba. Wannan gidan ma ba za ta iya dawo da kanta gidan nan ba. Ta ɓoyayyar hanya nake biyo da ita Alhaji, kar ka damu.
Kana so ka ce min kai ta sani?
Eh.
Kai kuma wa ka sani?
Wannan kar ka damu, kar ka damu. Babu abin da zai faru.
Ina zuwa. Hello. Yes, kana ina? Ina son ganin ka dan Allah. Yanzu yanzu. It's very urgent, please. Yes.
Na ce yaran nan wata rana they will make us proud. Ga su na yanzu they are more popular than all of us. Ni am a professor. Duk abin da nake da shi a duniya. But look at it. My daughter is known. She's more popular than me. Oh, this is great.
Gaskiya fa muna alfahari da su. Allah ya masa albarka.
Bari in gaya wa Baba Laila. Allah sa shi ma ya kalla. What's the time now? Baba Laila, Baba Laila.
Liti.
Alhaji.
Bas.
Alhaji, wannan fa dole sai mun je da ita asibiti.
Haba Dr. Mansur, babu yadda za a yi kai treating ɗinta a nan.
Amma Alhaji, me yasa kai haka?
Dr. Mansur, na kasance tare da kai kusan shekaru 20, kuma ba ni da likitan da ya kai ka a duk duniyan nan. Dan Allah, dan Annabi, ka rufa min asiri. Please. Ba abin da ba zan iya baka ba, in ka rufa min asiri zan baka duk abin da kake so.
Alhaji, ba komai, ina zuwa.
Yawwa, to likita.
Yallaɓai. Allah a tabbatar an dawo ba tare da 'yan sanda ba.
You are very stupid.
Haka ne.
Kai ka san abin da ke tsakanina da Alhaji?
Bai sani ba likita, bai sani ba. Ai shi ne babban likita na, mun daɗe tare da shi wajen shekaru 20, sai rufa mana asiri.
To.
Alhaji, kar ka damu. Zan je yanzu zan so kayayyakin duk da zan yi bakin ƙoƙarina in Allah yadda za ta
To shi ke. Liti.
Ka tabbatar ba matsala.
Kar ka damu, zai rufa mana asiri.
Shi ma hakan take?
Hakan take.
To.
Na shiga uku. Na shiga uku. Prof, kai baka san abin da yake damuna ba da Allah.
Alhaji, shi ma ɗan uwanku ne?
Liti.
Eh?
Na shiga uku.
Mun shiga uku.
Ban san me yasa Alhaji ya koyi doguwar hira ba wallahi. Yanzu haka suna can suna ta faman hira da lissafe-lissafe shi da abokan kasuwanci. Haba. No. Switch off.
Switch off kuma? Ai Abba baya kashe wayan shi.
Shi na gani ai. Allah dai ya sa lafiya.
Insha Allah lafiya ne ma.
Alhaji, na ce bari in je ɗan kashe wata wutan da ko?
Ha, wace wuta kuma ɗan Liti?
Ai na tana da layin 'yan talla ne. Na san yanzu ƙawayen Bilkisu na ta tunanin ina take.
Ha, zuwa za ka yi ka faɗa musu inda take?
Ina, ina. Ai in naje sai in ce ita ta aiko ni in tattara mata kwanukanta, ko da kuma sun tambaya zan ma iya ce musu ai tana cikin mota. Kaga daga nan ai ba mai tunanin kuma ina take ko?
Ka yi dabara, amma dan Allah ɗan Liti, kada kowa ya ji wannan maganar.
Kayya, kayya.
Hatta iyayen gidanka su Iro, kar ka faɗa musu abin da yake faruwa.
Habba, Alhaji, Alhaji. Duk duniyan nan gani nake babu wani mutum da ya kai ni riƙe sirri gam. Alhaji, ai da a ce bakina yana fara in dinga surutai, da manyan mutane za su ji kunya a garin nan suna da yawa.
Salamu alaikum.
Yawwa, alaikum salam. Yawwa likita, ka dawo?
Eh.
To sanda zuwa.
To Alhaji, ni zan tafi.
Na ce maka dama zai rufa mana asiri.
Wani ɗan hannu ne.
A sosai.
Allah sa ka ta mutu.
Ayyo Allah, na shiga uku.
Shi kenan kayan nata?
Ai na zaci kwana za ta yi.
Haba, me ka ko magana kwana? Daga yin hira.
To ai hirar ma kala kala ce ko? Shine aka ɓoye ta a mota aka hana ta fitowa.
A'a, tana tare da Alhaji ne saboda muhimmancin da Alhaji ya ce da kansa zai kai ta gida yau.
To, ai ni wallahi akwai tamu da kai. Shine ka zaɓo babban mutum sosai ka haɗa shi da Bilkisu.
Karki damu ta waje na, ai kowa rabon sai yake ci.
Wai auren ta fa zai yi. Aure? Eh, in ji Bilkisu. Kin ga ko an haka ne? Haka kata ta yanke saƙa. Sai da Allah gafara da yake ƙwaƙwalwa ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ki har kin yarda.
Dala can marasa aikin yi, ni ba ni da lokacin ku.
To.
Sannu Bilki.
Na shiga uku. Alhaji, ka cuce ni. Yanzu me zan je in ce wa dadana? Babana idan ya fahimci halin da nake ciki kashe ni zai yi.
Haba Balki, ai ba za ki bari ya gane ba. Mun gode Allah ma kin tashi, ni wallahi ban zaci ma za ki rayu ba fa.
Ka cuci rayuwata Alhaji. Wallahi ka cuce ni kuma ba zan taɓa yafe maka ba har abada.
Kin ga, ki haƙuri Balki. Na gaya miki zan aure ki. Ni wannan abin da ya faru wallahi ban sanya aka ya faru ba. Ki yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Yauwa ɗan Liti, ka dawo?
Eh, na da Alai. Balkisa? Sannu Balki. Balkisa mai gadon zinare. Sannu. Alhaji.
Na'am.
Kwanukanta suna cikin mota gabaki ɗaya.
To.
Ta tashi Mimi in kai ta gida. Na ga daren ƙara gaba yake.
To, ina zuwa, ina zuwa. Balki, in ga wannan kuɗin 300,000 ne. Kamar yadda na gaya miki, nan da sati 2 zan zo gidanku. Kuma aure ba za mu fasa ba, zan aure ki Balki. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Ba na son kuɗinka, ka cuce ni. Allah ya isa.
Bilki, ke? Karbi kuɗi ne. Dan su muke ta wannan faɗi tashin ayi. Ba a mai da hannun kyauta baya yarinya. Karbi.
Haba Balki, ki haƙuri mana. Ki karɓi wannan kuɗin 300,000 ne na ce miki. Balki. Na shiga uku.
Mun shiga uku da Alhaji.
Ka san komai wallahi. Da kai aka haɗa baki aka min wannan mummunar ta'asa. Allah ya isa ɗan Liti. Ba zan taɓa yafe maka ba ɗan Liti, Allah ya isa. Ɗan Liti, ba zan taɓa yafe ma ba.
Bilki, mai faruwa fa ta riga ta faru Bilki. Ki yi haƙuri, ki daure, ki shiga cikin gida a hankali, ki bi dokokin da likitan nan ya faɗa, ki shiga a hankali. Kin ji? Ki daure, daure, daure. Ki kayan nan, kin ji? Daure Bilki.
Daure. Daure, daure, daure. Daure, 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 daure. Daure, cije. Cije. Yawanci duk haka aka fara cije, daure. Daure Bulki. Daure. Daure.
Kin ga, bari in je inda take kasuwancin nan. In ma bata sai da abincin nan ba ta dawo gida. Ni ba ta san raina ba ake tallan nan fa. Dole ta san ta ba yadda zan yi.
Bilki, ina kika tsaya haka har yanzu baki dawo ba?
Abincin ne ban siyar ba, yanzu ma da shi na dawo.
To sai me? Dan ba a sai da abinci ba, ai sai ki dawo gida. Tunda lokacin da ya kamata ki dawo, ai ya kamata a ce kin dawo. Ai ba kullum ake kwana a gada ba. Dole ne sai abinci ya kare?
Bilki, lafiya? In ce dai ba faɗa kuka yi ba ga inda kuke kasuwanci don kun saba faɗa.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Baki bacci ba?
Ba Alhaji. Duk ka buka tayar mana da hankali, wani irin bacci kuma? Bayan ban taɓa buga wayarka na ji a kashe ba sai yau.
Da Allah ki haƙuri, wani ɗan akasi aka samu. Ya Silaila, ya shirin nasu? Sun je layin 'yan talla ne ko workshop suka yi?
Alhaji, lafiya kuwa?
Lafiya.
Ba lafiya ba.
Bilkisu, ki gaya man ina kika samu wannan kuɗin?
Wallahi baba ban san da su ba.
Na ce ina kika samu waɗannan kuɗin?
Ai ban san da su ba.
Wannan kallon da taimaki ya tabbatar man da cewa kina da masaniya akan wannan kuɗin. A faɗa man yadda aka yi aka samu wannan kuɗin.
A haramun fa'idan, wallahi ba da masaniya akan wannan kuɗin. Ban san komai akan su ba.
Wallahi in ba haka ba zan ɗauranta a cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba.
A'a, dakata baban Bilki. Duk abin bai zo da haka ba. Magana ta gaskiya, akwai wani alhaji da ta haɗu da shi. Kuma cewa ya da aure yake santa. Shi ne ma ya taɓa mata kyautar wasu kuɗi. To ina ga dai shi ne ƙila ya bata wa'annan ɗin yanzu ma.
Yanzu saboda Allah har wani mutum yana son Bilki da aure a nan gidan. A ce ni ban sani ba ana mata kyauta irin wannan. Wannan ya dace.
Dada, Dada, riƙe ni, ina jin jiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini?
Al'ada ta ce fa.
Al'ada?
Haba dan Allah.
Malam Barau.
Ya aka yi, Malam Isa?
Yarinyar nan fa ba aljanu ke damunta ba. Lafiyanta kalau.
Haba, Allah gafarta malam. Faɗa musu dai. A faɗa musu lafiya ta ƙalau. Kai hali ne na baƙin cikin rayuwa da nake ciki. Laifi ne idan ka yi bacci? Ko banni kawai ne bacci na. Sai da safe, Allah gafarta malam.
Na'imatu, wace safiyar kuma? Tun yaushe gari ya waye? Malam, wallahi wannan ba muryar Na'ima ba ce. Akwai matsala fa wallahi.
Eh, tabbas malam, akwai matsala don wallahi ba muryar ta bace.
To alhamdulillah, na ji daɗi da kuka fahimci haka. Yanzu mu je waje in maka bayani. Bismillah.
Shaye-shaye fa kace malam?
Tabbas ko ku kwanto ba na yi. Wannan hali da take ciki na maye ne, domin in dai murya aljanu ne zan gane, Malam Barau.
Kaki. Anya.
Domin wallahi malam, a zuri'an mu baki ɗaya babu mai shaye-shaye, kai ko a maza ba a sami mai shaye-shaye, ballanta ne kuma a ce wai mace, kuma macen ma a gidana, saboda Allah.
To, Malam Barau, wannan hali, wannan al'amari a bincika da kyau. In Allah yadda aka bincika za a samu, za a gane cewa shaye-shaye ne. Na barka lafiya.
Na gode.
To, salamu Tumarla.
Gaida iyalin. Na gode.
Tumarla.
Na gode.
Nuhu.
Yaya? Me kika fahimta a kai? Ko al'adar ta ce ta dawo? Tun jiya aka ce man al'adar ta ce ta dawo, na ce ni dai ban yadda ba, shi ya sanya na aika a kira ki.
To al'adar ta ce mana.
Ta ke man shiru. Na tambaye ki.
Nuhu.
Na'am ya.
A zancen gaskiya, idan yarinyar nan ba fyaɗe aka yi mata ba Bilki, to haƙiƙanin gaskiya suna wani saɓon Ubangiji wanda ba a sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba fyaɗe aka yi mata ba. Ita ta kai kanta. Ta daɗe tana kawo ma uwarta kuɗi. In ma fyaɗe aka yi mata, wani ne ya bata kuɗi ya yi amfani da ita. Ya bata ta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Kin cuce ni. Kin bata Bilki, kin bata man zuri'a. Ban san haka za ta faru.
Baba, baba tashi, sannu baba. Baba ka tashi.
Malam, inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi
Shikenan. Na ce shikenan, burin ki ya cika, kin kashe min dan uwa. Ki raba ni da dan uwa na.
Haba ya ta ni me laifi na a cikin wannan?
Baba sannu baba.
Me laifi na a cikin wannan?
Baba ka tashi.
Malam, wanda kake nema ne? Malam.
Ba ruwan kike da ki dakata kawai, ki rabu da ni. Wannan menene? Wannan menene? Na ce menene wannan?
Magani.
Maganin ne?
Maganin baƙin ciki da tashin hankali. Kai ni fa ku ƙyale ni. Alhaji, ku daina takura ni. Mijina ya wulaƙanta ni, ya kore ni a gidansa. Kai ma na zo ka ƙyamace ni akan ba a laifi. Wannan da kake gani shi nake sha. Na yi bacci na more, na samu nutsuwa, zuciyata ta huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na'imatu, Na'imatu, ina hankalinki?
A'a, ai maganar hankali a nan bashi. Bashi. Amma wallahi yanzu zan dawo mata da shi. Allah wallahi.
Malam.
Billahi lazi Allah yanzu za ta dawo cikin hayyacinta.
Na'ima.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba.
A matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alkur'ani, domin karanta Alkur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa. A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka. Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne. Inna?
Yar yar yar, tashi mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa, ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so, ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Diya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai
shiru.
To don mi ma in ka aure ni in ka kai ni Nigeria? Kanka na san kaman so bai da colours. Kanka na san kaman so bai da addini. Kanka na san kaman so bai da kabila. Gashi ban da credit da dan kira ka international call. Don Allah ka kira ni Ahmad.
Ba ana kula da yawon wannan yariya ba. Zo ka lura mu.
Baban ku tina zo.
Tashi ki gaya mini me ke faruwa.
Ya kamata in san babana. Shi yasa nake tambayan ki.
Saboda shagiyar yariyar nan da kamare ni.
Yanzu za ki ci gaba cutar da zuciyanki ga wanda bai da amfani.
Wayo wayo ni ani Allah. Wayo wayo. Ina zan sa kaina ne ni, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ce ni.
Wafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalle kamance gida.
Tubare na zamar tile mata kraket. Guzmate hannak mata gawar mata.
Zuciya ta, karki gaya mun ƙarya, karki gaya mun ba da ni ba.
Wannan yarinyar ta fele thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka bane.
Dakata! Ni zan bi mijina. Na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba. Ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko zaki zauna da shi. Amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Wani ya wuce wani ko bai zo ba.
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya ba ki gani kina bleeding ne?
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne, babana ba ya rasu ba.
Abuci dai.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Allah, wata na lalace.
A'a. Waraka Fatima tana wurin yan wayenki.
Tube kayan ki wurin nan.
In tube kayan kamar yaya?
Amma dole ku fabe ni, sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu siya mu yi magana. Zo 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 mu shiga lori.
Ɛyɛ phone a wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gida na kin zo kin matsa min ya kore ni, nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan amma me kai ka ɗakin makwabta? Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taba jin so ya soke zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo.
Tsofon da ido shi ka ta muke ga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki.
Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba?
Yalla bai, kai dai gane tayi ma.
Ki ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima, ta amince.
Sun hadu da ita ne cikin lore daga Accra zuwa Kamal.
Ƙarya suke yi.
Na san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima.
Ke ta?
Na gama ki da Ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Mai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku, na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku ya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba na ki ba ne, na wani.
Rayuwa shaida masu ganewa, wahala bai taba karewa. Fatauciye, fatauciye.